سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Magnesium, zinc, iron da kuma amino acid da sauransu. Bayan haka, ita wannan itaciyar zogala na ɗauke da sinadarin narkar da kitse ga wanda ke fama da jiki ko ƙiba. Ana amfani da kowane sashe na itaciyar don magunguna daban-daban. Ganyen ita wannan zogala na da muhimmanci kuma ana amfani da ita ta hanyoyi da dama. Ana dafa ganyen zogale kamar yadda ake dafa sauran ganyayyaki. Ana markaɗe ganyen zogale a sha, kuma ana busar da ganyen zogale ta hanyar shanya ta a cikin ɗaki ko kuma wuri da rana ba ta ganin ta. Akan maida ita gari, shi kuma garin ana amfani da shi wajen kariya da kuma magance cututtuka kamar su ciwon suga, hawan jini, samun isasshen bacci mai daɗi, rage jiki ko ƙiba da kuma samun ƙarfin jiki da sauransu, ta hanyar yin shayi da wannan ganyen. Haka kuma ana iya amfani da garin zogala wurin warkar da ƙuna, jimuwa da kuma ƙurajen jiki a cikin sauri. Sai kuma ɓangaren gyaran fuska ko jiki, ana amfani da garin zogale wajen gyaran fuska ta yadda za ta yi kyau da kuma magance duk wasu ƙurajen fuska, kuma fuska ta yi haske da tafshi kamar jariri. Yadda ake amfani da ita wajen gyaran fuska shi ne, za ki ɗibi cokali guda na garin zogala ki saka a cikin kwano ko roba, sai ki saka cokali guda na zuma da kuma cokali biyu ko uku na madara ko kuma yoghurt, sai ki zuba a cikin garin zogala, sai ki kwaɓa ki shafa a fuska kamar tsawon minti 20 ko 30, sai ki wanke fuskarki da ruwa masu ɗumi. Za ki ga fuskarki ta yi haske, tafshi, santsi da kuma lafiya. Haka kuma man zogale shi ne mafi ɗaukakar mai a duniya, wanda ya ƙunshi sinadaru da dama kamar irin su oleic acid, linoleic acid, amino acid, gadolic acid, stearic acid da kuma sauran ire-iren vitamins da sauransu. Ana amfani da man zogale don kariya da kuma magance cututtuka kamar su ciwon daji, a turance cancer, ciwon gaɓoɓi, ciwon huka, a turance asthma, ciwon zuciya, gyambon ciki, a turance ulcer, ciwon suga, rashin jini da kuma ƙarfin kuzari da sauransu. Haka kuma man zogale na taka muhimmiyar rawa wajen ƙawata fatar jikinmu da kuma magance matsaloli da cututtuka da ke a cikin fatarmu kamar su pimples, ƙurajen jiki, ƙuna, tamuƙar fata, hasken fata da kuma lafiyar fata da sauransu. Man zogale na da muhimmanci ƙwarai da gaske wajen kariyar gashin kai daga lalacewa ko kuma zubar gashi, yakan sa gashi ya yi baƙi sosai da kuma tsawo, kuma yakan magance makero da sauransu. Saiun itaciyar zogala na da matuƙar amfani domin yana magance cututtuka daban-daban kamar su ciwon haure, ciwon huka, mura, ɗan kanoma, ciwon kai, gyambon ciki, zazzaɓi, ƙarin kuzari da sauransu. Likitocin zamani sun yi gwaji kuma sun tabbatar da cewa wani sinadarin da ke a cikin saiun itaciyar zogala na magance ciwon dajin ɗiyan mahaifa da kuma ciwon dajin fata, a turance ana kiransu da ovarian cancer and skin cancer. Sa'annan kuma furen wannan itaciyar zogala na da matuƙar amfani ga lafiyarmu saboda muhimman sinadarin da ke a ciki. Akan yi amfani da furen zogala ta hanyar yin shayi domin magance mura, ciwon maƙoshi, ƙarfafa sojojin jiki, rage nauyi ko ƙiba, kuma takan ƙara kuzari, sha'awa da magance duk wasu matsaloli dangane da saduwa da iyali. Haka kuma ana iya markaɗe furen zogala domin yakan taimaka wajen ƙara ruwan nono ga mace mai shayarwa, kuma yakan magance cututtuka da suka shafi mafitsara.
Wasu daga cikin amfanin itaciyar zogale su ne: kariya da kuma magance ciwon suga, tana kariya daga ciwon hanta, kariya da kuma magance hawan jini, tana taimakawa wajen lafiyar ƙwaƙwalwa da samar da fahimtar karatu, tana kariya da kuma magance ciwon daji, tana kariya daga matsalolin zuciya, tana taimakawa wajen ƙarin gani, tana kuma taimakawa wajen rage ƙiba ko jiki, tana warkar da jimuwa ko kuma ƙuna a cikin sauri, tana taimakawa wajen tsirowar gashi, tana magance pimples, tambunan ƙurajen fuska da kuma ƙawata fuska, tana magance bushewar ciki da kuma ɗan kanoma, tana taimakawa wajen narkar da abinci a cikin sauƙi, tana magance ciwon huka, tana kariya da kuma magance matsaloli da cututtukan fatar jiki, tana ƙara ruwan nono ga mace mai shayarwa, tana magance gyambon ciki, tana ƙarfafa ƙarfin jiki da sauransu. Godiya ta tabbata ga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato Tsohon Kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfana da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan, domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka, wato subscribing. Ka danna mana shi.